'Yan biyun macizai kashi na uku. Haja kamar za ta yi kuka ta buɗe baki kenan za ta yi magana, da sauri Umma ta tare numfashinta ta hanyar cewa, "Intisar ko?" Haja ta ce, "A'a, Ibtihal ce." A jiya zuciya Umma ta sauke sannan ta ce, "Shine kike damuwa, kar ki damu, ai na mazata Intisar ce ma." Kallon ta Haja ta yi cikin mamaki. Haja ta ce, "Ina gani kamar baki san halin yaran nan bane. To wallahi gara Intisar akan Ibtihal. Ita Intisar idan ta ce za ta yi abu, to idan kika yi mata daɗin baki ko kika samu kika lallaɓa ta, to za ta haƙura. Amma Ibtihal tabɗi, ai wannan yarinyar dutse ce. Wallahi gashi babu dama su yi abu, ka yi magana yanzu nan malam zai fara faɗa." Ita dai Ummu murmushi kawai ta yi, daga bisani kuma ta ce, "Kar ki damu, insha Allah za su dawo da wuri ma." Ta sake cewa, "O ni Allah, to Allah dai ya shirya su." A hankali Haja ta ce, "Amin." Intisar bata zarce ko ina ba sai dajin Bingo, wanda yake daji ne mai matuƙar hatsari. Babu dajin da ya kai shi hatsarin gaske a garin Jama'are. Da gargar su zuwa wannan dajin tafiya ce mai zaman kanta, don kuwa sai ka shafa kusan awa 10 kana tafiya. Wannan ne yasa ba kowa bane yake zuwa wannan dajin sai irin mutane masu bada magani da kuma matsafa. A cikin wannan dajin akwai aljannu kala-kala, akwai kuma ɓangarori da dama, ma'ana ɓangaren aljannu masu shan jini daban, ɓangaren aljannu masu tsafa mutane daban. Akwai kuma ɓangaren wanda yake ɓangare ne wanda aka ware shi saboda mutane biyu, kuma ba kowa bane waɗannan mutane biyun ba face Jazla da kuma Nazla. A wannan ɓangaren akwai wata ƙatuwar dutse mai kama da dutsen tsauni, dutse ne mai matuƙar girma. To akan wannan dutsen ne Intisar take a zaune, inda ta sauke kanta ƙasa tana jiran ƙarasowar ‘'yar uwarta Ibtihal. Cikin nutsuwa take tafiya kanta a ƙasa tana zuwa daidai inda wannan dutsen yake, ta ja ta tsaya tare da miƙar da hannunta a hankali. Ta buɗe baki da siririyar muryarta ta ce, "Na riga da na ganki tun tahowa ta, gara kawai ki fito yarinya." Ta ƙarashe da sakin wani irin lallausan murmushi. Jin motsin mutum a bayanta ne yasa ta yin saurin juyawa. Intisar ta gani a tsaye cikin ɓacin rai. A sanyaye ta ce, "Lafiya, me ya faru kika haɗa rai haka, me aka yi miki?" Cikin sansanyen muryar ta mai daɗi ta shiga faɗin, "Haba mana, tun ɗazun fa nake ta faman jiranki, amma a ce sai yanzu zaki wani ƙaraso." Murmushi Ibtihal ta yi ta ce, "To ya haƙuri, Allah ya huci zuciya ‘'yar uwata." Ta haɗa hannayenta waje ɗaya tare da sunkuyar da kanta, ta ce, "Afuwan, ba zan ƙara ba." A hankali ta ce, "Kin ji?" Intisar bata san sanda murmushi ya kuɓuce mata ba. Ita fa a rayuwarta idan ya wuce daga Badmaza sai ‘'yar uwarta, sauran ko sun biyo baya ne. Ni ko na ce a'a Intisar, ina kuma kika ajiye Umma, mahaifiya fa ce. Ɗago da kanta ta yi tare da neman waje suka zauna daga gefen wannan dutsen. Fuskantar ta Intisar ta yi cikin nutsuwa. "Ina kika je ɗazu da safe?" "Fada," Ibtihal ta bata amsa. Da sauri ta ɗago da kanta ta kalli ‘'yar uwarta ta ce, "Amma me ya kai ki fada, wa kika sani a can ɗin?" Zuba mata ido Ibtihal ta yi kafin ta buɗe bakinta a hankali ta ce, "Bincike." "Bincike?" Intisar ta maimaita maganar. "I, bincike na je yi kuma na samu." Buɗe baki Intisar ta yi ta ce, "To amma me ke?" Ɗaga mata hannu Ibtihal ta yi tare da miƙewa tsaye tana faɗin, "Taso mu je. Mu yi abin da ya kawo mu, idan muka koma gida zan yi miki bayanin komai da kuma warware miki komai." Ita ma Intisar ɗin miƙewa ta yi ta bayanta tana cewa, "Amma aikin san a gida ba mu da damar yin irin wannan maganar ko?" Juyowa Ibtihal ta yi ta ce, "Ina sani, za mu yi maganar a daren yau, kar ki damu, Umma ba za ta sani ba, ba za ta kuma ji ba." Daidai sun kai wajen bishiyar binda, ajiyar zuciya Intisar ta sauke a hankali ta ce, "Shikenan." Zubewa suka yi ƙasa tare da haɗa hannayensu waje ɗaya, rinsa idanunsu suka yi, sannan daga bisani suka buɗe bakinsu da muryarsu wanda ya canza daga lokacin da suka ƙaraso wajen wannan bishiya. Cikin ɗaga murya suka haɗa baki wajen karanto wasu kalmomi guda biyar kamar haka. Fandi! Kusan sau uku suka karanta wannan kalmar kafin cikin ɗaga murya suka ambaci sunan Bodumaza. Daidai wannan lokacin ne kuma wani irin guguwa mai tattare da iska wanda yake da matuƙar ƙarfi, kana kuma gaba ɗayan dajin sai da ya amsa wannan suna. A lokacin ne kuma aka yi wani irin tsawa wanda ya shiga nannaɗe wannan guguwar, ta shiga saukowa ƙasa a hankali. A hankali sai ga ta bayyana a gabansu, sai dai wannan karan baƙaƙen kaya ne sanye a jikinta, a yayin da ta lulluɓe kanta da baƙin ƙyalle. Hannunta riƙe yake da sandarta ta sarauta, ɗayan hannun kuma yana riƙe da the same ƙwarya irin na wancan karan. Miƙa musu ƙwaryar ta yi a hankali ta ce, "Karɓa yanzun nan ku shanye shi." Jiki na rawa Intisar ta sa hannu ta karɓa. Kafa ƙwaryar ta yi ta fara shan shi kamar ruwa.
Kafin ta ɗago da shi ta miƙa wa ‘'yar uwarta ta ƙarasa shanyewa. Miƙo da hannunta ta yi ta karɓi ƙwaryar, cikin ɗaga murya ta buɗe baki ta ce, "Jazila." Da sauri Iftihal ta ɗago da jajayen idanunta da suka gama rinewa kamar garwashi. Ci gaba da magana Bodumaza ta yi ta ce, "Ba ni bayani akan masarautar da na ce ki je." Cikin sauri Iftihal ta ce, "Na je Bodmaza, na je." Bodmaza ta ce, "Me kika tarar?" A hankali ta shiga yi mata bayani ta ce, "Masarauta ce mai matuƙar haɗari, haka zalika mutanen cikinta. Na kuma samu na shiga cikin fadar sarki." Cikin ɗaga murya Bodmaza ta ce, "Me kika gani a tattare da shi?" Ta ce, "Akwai sihiri a tattare da shi mai matuƙar hatsari." "Me kika tarar a cikin gidan sarautar?" Ta ƙara tambayarta. A hankali Iftihal ta ce, "Ɓangaren gabas gaba ɗaya ƙasansa jini ne a zube, ɓangaren yamma kuma namomin mutane ne matattu waɗanda aka kashe su ta hanyar zalunci." Da sauri Badumaza ta dakatar da ita ta hanyar kiran sunanta cikin tsawa ta ce, "Jazla." Ta ci gaba da cewa, "Ya zama miki dole ki ziyarci masarautar Ashraf bin Ashman." Da sauri Iftihal ta ɗago da idanunta cikin tsoro ta shiga bin Badmaza da kallo. "Dole ki zamo masa ƙarkuwa, ya zama miki wajibi ki yaƙe shi ki kuma yi ƙoƙari wajen kawo ƙarshen shi a wannan masarautar." Duk wannan maganar da take yi gaba ɗayan dajin yana amsa kuwa. Kalma ɗayan da za ta furta zuwan wannan lokacin Iftihal ta riga da ta sadu da rayuwarta, don ita kaɗai ta san abin da ta gani a cikin wannan masarautar a ranar da ta je. Sosai ta firgita da maganar da Badmaza take faɗa mata. Hawaye ne ya shiga zari a cikin idanunta. Tsinkayo muryar Bodmaza ta yi inda take cewa, "Na baki daga yau zuwa nan da kwana 3 ki je ki gama duk shirin da zaki, sannan ki saka shi a ranki zuwa wannan ranar shine ranar tafiyar ki masarautar." Cikin ɗaga murya da bada umarni ta ce, "Ina fatan kin fahimce ni." Cikin sauri Iftihal ta gyaɗa mata kai a sanye ta ce, "Na'am, na fahimta uwar gijiyarmu." A tsawata ta ce, "Nazla." Intisar sai da ta firgita cikin sauri ta ce, "Na'am uwar gijiyarmu." Cikin bada umarni Badmaza ta ce, "Ki saurare ni da kyau." A hankali ta ce, "To." Badmaza ta ce, "Saƙo ya zo min daga masarautar Gyambu Membila, don haka ki kasance a cikin shiri, da kaina zan zo na kai ki. Abinda nake so da ke shine dole ne sai kin kasance mai taka tsantsan a cikin lamuranki, domin kuwa ana yawan kawo min ƙorafi a kanki, don haka ya zama wajibi ku kasance kuna yin taka tsantsan da abin da zai zamo muku barazana ga rayuwarku. Ba na son na ƙara jin an kawo min ƙorafinki, ina fatan kin fuskanta." Da sauri Intisar ta ce, "Insha Allah." Tana gama magana ta ciro hannunta tare da yin sama da shi a tsawace ta ce, "Ya kakata." Wani irin tsawa aka yi mai bala'in walƙiya wanda ya zo da ƙara sosai. A take wani abu ya faɗo hannunta. Fuskantar su ta yi da kyau cikin ɓacin rai ta ce, "Karɓa." Da sauri jiki na rawa Iftihal ta sa hannu ta karɓa ta ce, "Idan kun koma gida ina son ku jiƙa shi a daren yau, ku tabbatar da ya jiƙu, sannan ku haɗa shi da ruwan shayin da mahaifiyarku za ta sha." A hankali Intisar ta ce, "Umman mu ce kaɗai za ta sha?" Cikin ɓacin rai Badmaza ta juyo ɓangaren ta a tsawace ta ce, "Ki kiyaye." Mai da kanta Intisar ta yi ƙasa cikin sauri ta ce, "A gafarce ni uwar gijiyarmu, a kiyaye gaba." A hankali ta ce, "Za ku iya tafiya." Sai kuma cikin sanyin jiki ta ce, "Allah ya yi muku albarka." Cikin farin ciki da annashuwa duk suka haɗa baki wurin faɗin amin. Daga haka iska mai ƙarfi ya zo ya tafi da ita duniyarta. Miƙewa suka yi su duka biyun suka fuskanci junansu. Zuba ma juna ido suka yi na ɗan wani lokaci. Wani abu ne ya fito daga idon kowannensu ya shiga idon junansu. A take blue eyes ɗinsu ya dawo, sak kamar na da, saɓanin jan da ya yi ɗazun bayan sun sha abin da Budmaza ta kawo musu a ƙwarya. Juyawa suka yi suka fara tafiya don barin gurin bishiyar, nan suka koma ɓangaren da aka keɓe musu zama suka yi a saman wannan dutsen suka fuskanci junansu. A hankali Intisar ta ce, "Yanzu mene ne mafita? Ni gaskiya na fara jin tsoro saboda kwata-kwata ba ta ba mu lokaci don zuwa mu je mu shawarta da junanmu ba." Ɗagowa Iftihal ta yi a sanye ta ce, "Wani irin shawara kike son mu yi wanda ba za mu iya yin shi a cikin kwana 3 da ta bamu ba, ko in ce ta bani, don ke kam baki riga da kin san ranar tafiyar ki ba?" Cikin ɓacin rai ta ce, "Babu tsoro ko shakka a cikin zuciyata, domin kuwa a shirye nake tsaf da na yi kowane irin abu Boddi ta ce. Kowane irin abu Boddi ta ce na aikata, ko shakka babu sai na aiwatar." Nuna kanta ta ce, "Zan je, sai na je, zan kuma shiga, zan kuma tabbatar da cewa na zamo musu hadari mai tattare da tsawa a cikin rayuwarsu." Shiru Intisar ta yi tana mai zuba mata manya-manyan idanunta kafin daga bisani ta buɗe baki ta ce, "Iftihal, anya ko kin yi tunanin su Arɗo? Ina kika bar tunanin umman mu? Sannan a zo kan uwar gayya Haja.
Ya kike son mu yi da su? Me kike son mu ce musu? Ina kike son mu ce musu za mu je? Kin yi tunanin wannan? Cikin ko'in kula Iftihal ta buɗe baki ta ce, ba ki da matsala da su, Boddi za ta kula da komai, ke dai ki kasance a cikin shiri kawai. Ajiyar zuciya Intisar ta sauke tare da saukowa daga kan dutsen, ita ma Iftihal sauka ta yi ta bi bayan Intisar. Sak suka ja suka tsaya jin alamar motsin mutane, kamar kuma magana suke yi, wanda alama ya nuna cewa tunkararsu mutanen suke yi. Da sauri Iftihal ta yi saurin raɓewa bayan Intisar don ita ta ɗan fita tsawo, ta ce, Allah ya sa ba mutanen rigar mu bane ba. Bata kai ga rufe bakinta ba ta hango tahowar Ardo da shi da wasu mutanen wanda su basu san su ba, basu ma taɓa ganin su ba. Da sauri Intisar ta ja hannun Iftihal da gudu suka ruga a guje zuwa bayan wata bishiya suka ɓuya. Zuro da kansu suka yi suka shiga leƙen su. Ganin Ardo sun yi ɓangaren inda bishiyoyin da ake yankan magungunan gargajiya ne ya sa su yin saurin rintsa idanunsu tare da dunƙule hannunsu guri ɗaya, nan take suka rikiɗe zuwa wani irin jibgegen maciji. Tsakankanin dajin suka dinga bi har suka fita daga dajin, a haka suka ɗauki hanyar rigarsu. Masarautar Gembu Mambila zaune take a saman kujerarta ta sarauta, sai dai wannan karon babu kowa a tare da ita. A yayin da ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, hannunta riƙe yake da kofi, lokaci zuwa lokaci takan ɗan kurɓa. Jin alamar motsi ta ji daga ƙarƙashin kujerarta. Shiru ta yi na ɗan lokaci tare da kasa kunne da kyau, juya wanda za ta yi don ta duba, sai dai me tana juyawa ta yi arba da wani murtikeken maciji ƙaton gaske, sai faman ƙyalli macijin yake yi har hasken yana shige mata ido. Fasa kai wannan macijin yayi yana huci. Wani irin mugun tsoro ne ya kama ta, nan da nan jikinta ya kama rawa har bata san lokacin da ta jefar da kofin lemun da ke riƙe a hannunta ba, ya faɗi ƙasa. Tashin hankali kenan wanda ba a sa mata rana. Iyakar rushewa da tashin hankali babu wanda Gimbiya Zaliha bata gani ba, ko in ce take kan gani. Zuba mata ido wannan macijin yayi, sai faman fasa kai yake yi. Ganin wannan katuwar macijin tana tunkaro ta da mugun sauri, ai da sauri Gimbiya ta shiga ɗaura hannu a kanta, hawaye kau yanda ka san famfo, ta wani ƙwala uban ƙara. Shi kuwa wannan macijin ganin yadda ta firgita sai ihu take yi tana waige-waige a lokaci ɗaya kuma tana kallonsa, ya sa shi ganin kamar makami take nema, don haka a fusace yayi kanta. Ai Gimbiya bata san lokacin da ta ƙwale wani uban ihu mai ƙarfin gaske ba. Shi ko wannan macijin yana zuwa ya shiga nannaɗe ta kam, ya tsayar da kanshi daidai fuskar Gimbiya da ta runtse idanuwanta gam. Ya wani irin buɗe bakinsa da wani irin mugun sauri ya kai mata sara. A daidai lokacin ne kuma ta farka daga mummunan mafarkin da ta yi. A firgice cikin tashin hankali ta shiga neman ɗan kwalinta, tana mai faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tare da ɗaura hannu a kai. Gaba ɗayanta a firgice take, ga bala'in tsoron da ya kama ta. Lungu da saƙo na ko'ina na ɗakin ta shiga dubawa don tabbatar da cewa tabbas mafarki ne ba zahiri ba. A hankali ta koma ta kwanta, babu ko alwala balle a kai ga yin sallah, har ma a zo fannin addu'ar neman tsari. Wa iyazu billah, Allah ya sa mu dace. Sai dai wannan karan bata sake kashe wutar ɗakin ba, da ƙyar baccin wahala ya kwashe ta. Washe gari shiryawa ta yi tsaf, ta aika wata baiwarta akan a kirawo mata jakadiya. Bayan kamar minti 5 sai gata. Ganin yanayin da Gimbiya Zaliha take ciki ne yasa ta yi saurin zubewa a gabanta. Cike da fargabar Gimbiya Zalihan ta shiga yi mata salon kirari. Barka da hutawa uwar gidana, bango madafar bayi, uwar marayu, hannu ta ɗaga mata. Cikin ɗaga murya Gimbiya ta ce, jakadiya. Cikin razana jakadiya ta ɗago a hankali ta ce, Allah ya huci zuciyarki uwar gida a gidan sarki Sultan bin Mahir. Limshe idanunta Gimbiya ta yi, a hankali ta buɗe baki ta ce, Talatu, ina cikin mummunan hali wanda ban san yadda zan yi ba. Cikin tashin hankali jakadiya ta ɗago ta ce, Allah ya da ran mata a gurin sarki, me yake damunki? A hankali ta ce, na yi wani irin mummunan mafarki jiya akan macijin nan ya sake zuwan min, amma wannan karin ya zo ne da niyyar sare ni, Allah ne kawai ya tsare ni. Dagowa jakadiya Talatu ta yi ta ce, ran kishi daɗe, ina ganin wannan karan sarkin tashi tsaye, saboda ni a nawa tunanin wannan mafarkin naki da kike yawan yin shi kamar fa ba alkhairi bane. Cikin sanyin jiki Gimbiya Zaliha ta ce, yanzu Talatu menene abin da ya kamata na yi? Ƙasa ƙasa jakadiya Talatu ta yi da murya a hankali ta ce, akwai wani boka ana ce mishi Boka Kubus, mai zai hana mu je gurinsa mu yi masa dukkanin bayanin abin da ke faruwa, in ya so sai mu gani ko akwai taimakon da zai yi miki. Ajiyar zuciya Gimbiya ta sauke kafin ta ce, a ina yake jakadiya? Jakadiya ta ce, a nan ƙauye ne kusa da mu. Shiru Gimbiya ta yi tana tunani, can ta ce, yaushe ne ya kamata mu je?
Jakadiya ta ce, "Ranki shi daɗe, duk lokacin da kika shirya zuwa." A hankali Gimbiya ta ce, "To ki shirya zuwa yamma sai mu je." "An gama, ranki shi daɗe, Allah ya ja da ranki, Allah ya ƙara nisan kwana." Gimbiya ta amsa da amin kafin ta ce, "Za ki iya tafiya." A ɓangaren Sarki Sultan bin Mahir, yau kimanin shekara ɗaya ɗaya kenan har 12 da ɓatar masoyiyarsa, abin ƙaunarsa, mace guda ɗaya tak wanda babu irinta, wanda ko da yaushe yake fatan haɗuwa da ita. Yana kuma roƙon Allah Ubangiji ya sake haɗa su a nan duniya, ya san zuwa yanzu Allah ya sauke ta. A hankali ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka da ka nuna min ranar da zan haɗu da iyalina, Allah ka nuna min ranar da zan ga gudan jini na nima." Daidai nan ta shigo da sallama a bakinta, zuba mata idanu yayi, gaba ɗaya mamakin ta yake yi saboda rashin nuna damuwarta akan abin da ita tafi kowa sanin cewa shine babban matsalarsa, amma ko kaɗan bata taɓa nuna masa abin yana damunta ba. Sosai ya zuba mata ido har ta ƙaraso kusa da shi, ta nemi wuri ta zauna a bakin gado. A hankali ta ce, "Allah ya huci zuciyar sarki, sarki mai adalci." Ɗaga mata hannu yayi, ran shi a ɓace, da mamaki take kallon sa. Cikin ɓacin rai ya ce, "Zaliha, ina Alisha?" Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin littafin mu mai suna 'Yan Biyun Macizai. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima, nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.